An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, na tikar gwamnatin Tinubu da ya ce tana ta faman ci gaba da tumurmusa talakawa babu tausayi. Shi Babban Bankin Duniya gaya wa duniya yake cewa ai gwamnatin Tinubu kaɗai ta ci bashin kuɗi aƙalla dalar Amurka dala miliyan 6,000 da kusan rabi cikin shekara ɗaya da ɗan ɗoriya. Tana mai cewa idan aka haɗa da shekara hudun ƙarshen Buhari da kuma shekara ɗayan Tinubu a cikin shekara 5, Najeriya ta ci bashin Bankin Duniya har so 36 riras.
Asali da gwamnati tarayya take ganin ruwa ta sha game da ƙarin farashin litan mai, ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar da ke tabbatar cewa da sakal ba za ta sabu ba. Asalin da Tilma da gwamnati tarayyan ke ƙarin haske cewa ba ita ta yi ƙarin farashin litan man wa 'yan Najeriya ba. Amma su ƙungiyar dillalan mai tuni suka baza suna ƙara haske cewa akwai fa bashi tsakaninsu da gwamnati tarayya na naira miliyan 15,000. Har ma dai a ce wasu fa akwai matsala domin a depo ma dai lita naira 1,000 da naira 100 suke ɗaukowa.
Ganin yar galagalar gabzar talakan Najeriya da kuma ƙarin mai cikin wata ɗaya har so biyu ya sa waɗanda suka haɗa zanga-zangar zungurin gwamnati a baya sun balla suna gaya wa duniya cewa lokaci ya Najeriya su yi fito na fito don figar 'yancinsu, idan ko baka ba to so mun ta suka fara gani. Sai dai ita uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu tabbatar da duniya take cewa shugaban ƙasan fa ba shi da handama. Kuma tsare-tsaren da yake tsibe a Najeriya, duk da tsananin da ake gani, za su kawo taushi nan ba daɗewa ba.
Da alamu dai yunkurin gyara fasalin jam'iyyar PDP da magance matsalolin da ke da wurwura a cikin ta sanya kwamitin zartarwa jam'iyyar PDP ta shirya zamar da ce nan ba da jima ba za a yi gadi domin tattake waɗannan matsaloli. Sailin da PDP Arewa ta Tsakiya suka ɓalla suna faɗin cewa nan da 24 ga watan Oktoba za su fitar da sabon shugaban jam'iyyar PDP daga yankin Arewa ta Tsakiyar domin ya maye gurbin Umar Damagun.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3854. A ƙarshe dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bulla yana tabbatarwa da duniya cewa irin adadin 'ya'ya da ke galantoyi da galbaro akan hanyoyi, musamman da arewacin Najeriya fa, na da matuƙar haɗari a Najeriya. Da Kashim Shettima ya ce idan za a gaya wa juna gaskiya, wannan ba ƙaramin bom ba ne a danne. Da ya ce da zaran bom ɗin ya tashi zai wargatsa wannan yanki na arewacin Najeriya saboda tarin waɗanda ba sa zuwa makaranta. Ita kuwa ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar sai da mai gaya wa duniya take cewa lokaci ya yi dai da Dangote da kuma kamfanin Kamfato Mai su fito su feɗe wa 'yan Najeriya gaskiyar abin da ake siyo mai daga matatan man fetur ta Dangote a wannan ƙasa. A wata tattauna da shugaban ƙungiyar a wata kafar talabijin a wani rana ta Alhamis dai, ƙungiyar ta tabbatar da duniya cewa har yanzu matatar Dangoten bata fito kiri-kiri ta faɗa nawa take sai da man ga matatan man fetur ko kuma nawa za ta sayo da dillalan mai a tare Najeriya, balantana a san nawa ya kamata a sayo da talakan Najeriya ba. Ita kuwa ƙungiyar dillalan mai a tare Najeriya Ipman gaya wa duniya take cewa ai tunda dai ta riga ta lafta kuɗi a kamfanin Kamfato Mai na NNPC, to kamata ya kawai a saida mata mai a kan naira 900 tara kowace lita don sayo da talakawan Najeriya. Idan ko ba haka ba, to a dawo mata kuɗin da ta riga ta antaya a kamfanin Kamfato Man. Alabashi yancin da aka bata na garzayawa matatan mai ta Dangote, kawai sai ta tafi gurin Dangoten ta siyo man kai tsaye. Tuni ma dai wannan sukuwar suburbuɗar 'yan ƙasa ta jawo hankalin majalisar wakilan tare Najeriya ta ɓara tana gaya wa duniya cewa lokaci ya yi dai a ja kunnen gwamnatin tare Najeriya kan lafta harajin da take akan abubuwa daban-daban a Najeriya da ke ƙara tunzura talakawa. Majalisar wakilan tare Najeriya ta dinga tattake guri a zamanta na wannan rana biyo bayan wani kuduri da shugaban marasa rinjaye da wasu 'ya'yan jam'iyyar adawa suka kai gaban majalisar. Ta ce wajibi dai a gaya wa gwamnatin Tinubu cewa irin lafta harajin da ake wani kan wani ba abu ne da zai taimaki Najeriya ba. A saboda haka ya zama wajibi gwamnatin tarayyar Najeriya ta daidaita sahu.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon minista a gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da ma ya taka takarar ganin ya zama shugaban kasa a Najeriya, Rotimi Amaechi, rungumar gwamnatin Tinubu yana gaya wa duniya cewa shi talakawa ma mamaki suke bashi a wannan kasa, domin ana ci gaba da gashin gallaza musu da gasa musu aya a hannu ta hanyar ƙara farashi da tsananin tsadar rayuwa. Amma yanzu talakawan sun yi shiru maimakon su dinga zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin don gwamnatin ta gane gaskiya.
Da Najeriya da yango tsohon gwamnan Rivers kuma tsohon minista na sufuri Rotimi Amaechi da shugaba Tinubu ya yi shakulatin bangaro da shi, yana bayanai da ke nuna da cewa fa yana raye. Wai ta ake mamakin Najeriya ake. An yi karin farashin litan mai amma su tada tambotsai shiru kake ji jayi. Ku lokacin da kuke matsayin ministoci a lokacin mulkin baba, tada tambotsai kuka yi da ya tada farashin litan man? Ko dai rainin hankali ne da ake yi wa Najeriya da Najeriya? Ai magana ta karin farashin litan mai banda ku Amaechi. Dan ku riga kun ja kaya mai shi. Illa iyaka cirowa za ku yi kawai ku sai abin da kuke muradi. Amma dai ba Najeriya shi aka bari a kwana. Da haka zai yi ta kai kawo. Da fafutukan gani ya kamo bakin zaren, bakin zaren yana ƙara kullewa. To amma ko ba menene ɗan Najeriya ya ce, su dai Najeriya zanga-zangan nan na ya zamo matsala. Ka yi a dafe ka alkali ya ce beli naira miliyan 10. Ka kuwa da muguwar rawa gwammakin tashi.
Daga yankin Jajin karamar hukumar Igabi kuwa, taron gangamin kaddamar da sauran 'yan takara na kansiloli a mazaɓin karamar hukumar Igabin ne ya ga gaggan jam'iyyar APC sun tattara don tabbatar da duniya cewa nasara na hannu saboda yadda al'umma suke tare da su. Honorable Muhammad Bakar Mamadi tsohon masokilan tarayyar Najeriya ne kuma jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Kuma yana cikin waɗanda suka yi jawabin jaddada wa al'umma cewa a gaskiya gwamnatin Uba Sani na tare da su.
Ina so mu kafa ƙaramar hukuma ce wacce za ta taimaki al'umma, kuma wallahi wallahi ni na tabbata na san Sani Abdul yana sakatare ba azzalumi ba ne. Ni ban taɓa kama da zalunci ba. Bawan Allah nan har ya gama sakataren shi motar kirki ma nawa babu, saboda kawai ya zo ya sai taimaki al'umma. Saboda haka a wannan dalilin idan aka duba musamman irin ayyukan da mai girma gwamna ya kawo ƙaramar hukumar Igabi, ya kawo ayyuka iri-iri daban-daban. Saboda haka me ake so da gwamnati? Taimakon talakawa. Mai girma gwamna ya kawo ayyuka. To tunda mai girma gwamna ya kawo ayyuka, kuma ga zaɓen ciyaman ya zo, kuma ciyaman na mun tabbatar da mutane adalci, to me muke jira? Me muke jira? Me muke jira? Saboda haka maganar 12 rana ba ta zo ba. Muna kallon kowa, kar kar muke kallon kowa, kuma ƙarfe 10 insha Allah mun sallami kowa. Saboda haka ku koma gida ku yi addu'a, ku yi mana fatan alheri. Mun tabbata cewa za mu kawo ƙaramar hukuma alheri ne ba cutarwa ba.
Jim kaɗan bayan jirge jawabin tsohon wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Igabi a masokilan tarayyar Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadi ne, sai ga tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna kuma ɗan majalisa Honorable Yusuf Ibrahim Zailani da ɗan majalisa Honorable Salisu D Bala Baban Halima da tsohon wakilin al'ummar karamar hukumar Igabi Honorable Ibrahim Bello Rigacikun da sauran mahalarta taron sun tashi suna cewa.
Ya zama dole mu gode muku mutanen karamar hukumar Igabi saboda ba da gudunmawa da kuka yi fiye da kowace karamar hukuma wajen zaɓen gwamna da 'yan majalisu. Ku kuka ba da ƙuri'a mafi yawa wanda ya ba PDP tazaran ƙuri'a 38,000. Ya zama dole mu gode muku. Mai girma gwamna kuma yana ƙara muku godiya. Ya yi muku alkawarin ayyukan raya ƙasa, ya ce ba ruwan shi da manyan garuruwa, inda talakawa suke nan zai yi hidima.
Wallahi, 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 mu da muke jagorancin karamar hukumar Igabi, wallahi ba mu ci amanan karamar hukumar Igabi ba. Kuma mun yi amfani da kuɗin karamar hukumar Igabi a daidai lokacin da ake samun kuɗin. Mun yi aikace-aikacen da gashi a fili mun faɗa a tarihin karamar hukumar Igabi ba wani shugaba a tsawon shekara 26 da ake dimokuraɗiyya a wannan karamar hukumar wanda suka yi irin wannan abin da muka zo muka yi.
Babu sauran mix insha Allah. Kamar da ɗan uwana ya magana cewa da ƙarfe 10, to ni na mai shi ƙarfe 9. Daga ƙarfe 9 mun ɗike ɗin da haka kowane a cikinmu nan ya koma ya yi addu'a, ya kuma koma a kasa a tsare.
Wanda zai mana wani barazana, muna nan muna kallon ku a waɗannan 12 daga farkon zaɓe ha a ƙirga ha a kai, muna tabbatar ku za mu tsaya insha Allah a yi a idonmu, babu wanda zai mana wani coke.
APC ta yi abubuwa da yawa, musamman a ƙaramar hukumar Igabi. Babu wani lungu da sako da APC bata shiga ba. Sannan wannan gwamnan da Allah ya kawo mana shi, gwamna ne wanda babban burin shi a haɗa kan al'umma, a kawo ayyuka ta ko'ina da ko'ina.
Wasu jigajigan jam'iyyar APC karamar hukumar Igabi, ciki da tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Yusuf Ibrahim Zailani kenan, lokacin da suke jawo hankalin al'ummar karamar hukumar Igabi game da zaɓen kanan hukumomin da suka ce wannan dai ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC kawai ta riga ta lashe zaɓe a karamar hukumar Igabi. Sai dai kuma jigon jam'iyyar PDP nan, Malam Muhammad Dan Auta Aukowa, yana mai cewa ya zama wajibi da ya jawo hankalin malaman addini da ke shiga harkar siyasa cewa ya kamata su iya allansu idan za su dawo siyasar ne kawai saka rigar siyasa su to a tafi tare. Har ma Muhammad Dan Autan na cewa wannan karan magana yake da Sheikh Asadus Sunnah game da karewan dan jam'iyyar APC a jihar Bauchi, da ya ce ya kamata dai a fahimci inda aka dosa.
Malam Isa, na zo ne in yi nuni, na zo ne in yi faɗakarwa, sannan har tattare da jan kunne. Malam Isa, me yasa na gaya maka haka? Muna ta magana akan cewa ya kamata, ya wajaba malamai su ja kujerar su ta malanta su zauna a kai. Kada su rinka gizgirin tsallakowa gonar 'yan siyasa. Ita fa siyasa akwai malamanta, malaman addini kuma akwai malantar addini. To ni ina magana ne akan wani malami da ake kira Asadus Sunnah, wanda na ji yayi magana akan Kauran Bauchi, wato gwamna Dr. Bala Muhammad. To ina so in sanar da shi dalilin yin wannan magana ta shi ne. Na farko, idan zai yi siyasa, da Allah ya sauka daga kan irin waɗannan mumbarorin da yake zama yana gaya wa mutane a matsayin shi na malam. Ya koma ya sa rigar siyasa, sai ya zo sai mu fafata da shi, domin shi ma a maganarsa ya ce ba a hana adawa ba, ba kuma za a hana adawa ba. To abin mamaki, don me tun da ba a hana adawa ba kuma ba za a hana adawa ba, kuma yake so ya hana gwamnati ta yi adawa da gwamnati take so ta hamɓarar da ita? Misali nake yi, domin wannan sanatan dan Bauchi ne, shi ma yana da ambition, shi kuma Dr. Bala shi ma yana da ambition. To kuma ba ambition din ba ne, maganar da ake zargi ne aka ce ana yi, kuma takarda gwamnatin jihar Bauchi ta rubuta ta tura gwamnatin fadar shugaban kasa cewa a bincika, zargi aka ce. To Malam Asadus Sunnah, in kana so sai ka je ka kare wannan mutumin, sai ka tabbatarwa da duniya cewa bai da alaka da 'yan ta'adda bisa dalilan da kake da su.
Amma kila yana jawo hankali haska 'yan ƙasa ne.
Fakewa yayi da guzuma yana so ya harbi karsana. Abin da yasa na ce maka haka, har yana jan aya cewa la yajrimannakum qaumukum sha. To nagode. Tun da ka kawo wannan, kai ma a matsayin ka na malami, dama na ce muna da gona, ni gona biyu nake noma. Ina noma gonar siyasa, ina shiga gonar malantar, domin na tabbatar kafin Malam Asadus Sunnah riƙe allo, wallahi na riƙe, wallahi ka na rantse. Saboda haka mu siyasar ita ce aikin mu. Na ce idan ita zai yi zalla sai ya zo. To ni ma barin kara ma aya, Malam Asadus Sunnah. Allah madaukakin sarki ne yake gaya maka in ja'akum fasiqun binaba'in fata bayyanu zuwa ƙarshe. Tunda baka fassara ba, ni ma na baka da wannan. To amma ni sai na ƙara maka ma da hadisi. A maganar ka kace shi mutumin tunda ina ƙoƙarin alaƙa da malamai mutumin kirki ne. To barin in tunatar da kai da abin kuma da manzo ya ce kai a kanka a matsayin ka na malami. Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine ya gaya mana cewa al ulama umana urrusula ma lam yudakilu dunya wa yukalidu sultana. Ina ka bar wannan hadisin? Sannan waccan ha ayar ta in ja'akum fasiqun, ka bincika ka ga takaddar, me takaddar take nufi, me aka yi nuni a kanta, menene dalilin rubutun? To Malam Asad Tuna, ina so in gaya maka cewa ko da kana kaki ka fitar da kuri ko kumsa, in dai ka tsallako gonar siyasa, ni zan noma maka biyu, kai kuma ɗaya ka iya nomawa, domin na san siyasa ba aikin malamai ba ne na ƙwarai kamar inda aka gaya mana aka karantar da mu. In kuma siyasa kake so, kana da dama, kana da yanci, cire rigar malantar ka zo sai mu gara siyasa, sai ka kare jam'iyyar APC. Ni ko Muhammad Dawo ta, in ka murya ta ka murya PDP, in ka ganni ka ga dan PDP, in ka ji magana ta ka san dan PDP ke magana. To tunda kana magana akan APC, kana ko ka kare dan APC, ni kuma zan kare PDP, zan kuma kare dan PDP. Komai girman mai girma in ya shigo fagen siyasa, za mu kara da shi, za mu gaya mai gaskiya, kuma mu masa nuni, mu masa tuni, kamar inda na yi maka tuni da ayar Alƙur'ani da hadisi. Tunda kai ma ka ce a ji tsoron Allah, to kai ma ka ji tsoron Allah.
Jigon jam'iyyar PDP Malam Muhammad Dan Auta kenan lokacin da ya auko yana mai jawo hankali game da kalaman Sheikh Musa Asadu Sunan da ya ce a gaskiya yana ratse zuwa siyasa da ya kamata ya cire rigar malinta ya shigo siyasa don a tabbatar da ɗan siyasa.
Ne. To sai dai daga ci gaba da kokawa na 'yan Najeriya kan ƙarin farashin litan mai da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa nan ta bakin shugaban ta Joe Ajaero ta fita da sanarwa ne take tabbatar cewa da sakal, domin kuwa ba haka suka yi da shugaba Tinubu ba, ya riga ya karya alkawura da suka yi. Yunkuri ne kawai na ƙara ƙuga 'yan Najeriya cikin waba'in babun da suke fama da shi. Da cewan Joe Ajaero dai tun wuri gwamnatin tarayya ta janye ƙarin farashin litan man nan, domin dai ƙungiyar kwadago ta ce ba za ta lamunci wannan ƙarin farashi da aka yi wa litan man daga naira 198 zuwa naira 1,000 da naira 30 ba. Joe Ajaero ce da da 'yan Najeriya na cikin waba'i ne na talauci da babin da gwamnati ta kuga su a ciki. Gashi kuma yanzu ba ta ida an ƙara yunkurin dirsin da 'yan Najeriya cikin waba'in da Joe Ajaero ce. Ma da gwamnati tarayya ba ta canza tunani ba, to fa za su yi fito na fito da ita akan wannan ƙari da ba za su lamunta ba. Joe Ajaeron yana wannan tsokaci ne ma dai sai gashi gwamnati tarayya tana tabbatar da cewa ba fa ita ta yi ƙarin farashin litan mai a wannan ƙasa ba. Minista da watsa labarai Muhammad Idris ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai kamfanin kamfato man Najeriya ce ta yi ƙarin farashin litan man. Amma gwamnati tarayya ba ta ƙara farashin litan mai a wannan ƙasa ba. Dama dai dokan man fetur ya tabbatar da cewa akwai ƙarin farashin litan mai loto zuwa loto. Da cewa ministan na watsa labarai kawai aiwatarwa kamfanin kamfato man yayi, amma ba gwamnati shugaba Tinubu ne ta yi ƙarin farashin litan mai wa 'yan Najeriya ba. Tuni dai shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya Abubakar Gari ke tabbatar da cewa yanzu yanzu da suna bin bashi da ya kai naira miliyan 15,000 da kamfanin kamfato man bai biya su ba har ya zuwa wannan lokaci da ake ciki. Har ba dai a cewa shi maganan ƙarin farashin litan mai ya kamata 'yan Najeriya su gane cewa mu kanmu a depo muna ɗauko mana ne akan naira 1,000 da naira 10 a lita guda. Haka za mu cire kuɗin mota, haka za mu zo mu sauke shi wurin sayarwa al'umma. Sai dai a ci gaba da zagayen masu ruwa da tsaki da ɗan takarar shugabancin karamar hukumar su ba jam'iyyar APC Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka da Mola ke yi. A wannan karo tawagar jigajigan jam'iyyar da yake jagoranta sun sauka gundumar ɗan watan ne domin ganawa da masu ruwa da tsaki, tare da ba da haƙuri ga waɗanda aka sabawa. A sahilin ziyarar ce ba dai jagorori APC na gundumar ɗan wata da ɗan takarar kansila na gundumar da ma dai ɗan takarar shugabancin karamar hukumar su ba jam'iyyar APC Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka da Molash suka ɓulla suna faɗi wa dandazon al'umma da ta tare cewa.
A al'ummar ɗan wata, abin da ke tafe da mu nan ba mun fito rally ne ba na kamfen, mun zo ne mu gan ku, mu ba ku haƙuri, sannan mu roƙe ku. Yadda wa gan mu a haɗaɗin nan, mun zauna mun yi taro, mun amince cewa za mu tafi a yadda jam'iyyar mu take, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To mun zo mu ba ku haƙuri ne ba wai saboda shi ɗan takararmu Molash ya yi laifi ba, a'a. Kowane lokaci aka tashi magana sai a ce mu dai ku saman muke ji, to mu kuma muna cewa ƙasan muke ji. Ƙasa tana takama da sama, sama tana takama da ƙasa. To bisa yardan Ubangiji, mu tun kafin a kawo wannan gaban har shi ɗan takararmu ya zama ɗan takara, mun riga mun zauna mun yi rantsuwa, mun yi ittifaƙin cewa duk wanda aka tsaye da shi ɗan takarar chairman da ɗan takarar kansila, wallahi zami. To akan wannan matsayin muke. Abin da yasa kenan in kun dube mu za ku ga fuskoki daban-daban, amma wani lokaci ai dai fuskokin daban-daban ne an tabarkace APC. To bisa ga hukunci na Allah, duk lokacin da abubuwa suka faru ana iya nuna damuwa na ɓacin rai, kuma kowa da ne da ran shi ke ɓaci, amma sanda aka dawo aka ce a yi haƙuri kuma sai a zo a haƙura, sai a dawo a saitiya. Mun ga illan gushi. Ni dai da ni ne tsohon shugaban karamar hukumar Soba, kuma da kila da na wuce ba da matsalar da aka samu ba. Su kuma 'yan majalisun mu tun daga majalisar jiha na tarayya, sanata, kai hatta zaɓen gwamna da shugaban kasa, ba wanda aka ce karamar hukumar Soba, kuma ba wani abu ya faru ba saboda matsalolin da muka samu kanmu a ciki. To Allah ya taimake mu yanzu mu saman mun haɗe, ƙasan yanzu shi yasa muka ce mu biyo ku, ba za mu kira ku ba, a'a, mu biyo ne mu zo inda kuke duka waɗannan 11, je mu ba ku haƙuri, mu dawo mu kulle abubuwa yadda aka ɗauko su da sun ci gaba a yadda muka taho. To da yanzu ƙaramar hukumar su ba ta wuce haka.
Alhaji Bala Dan Juma Dan Wata. Ne godiya ga Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci, wanda a ɗan takaitaccen lokaci muka gaya muku ga matsaloli na Ruwa da yanayin hanya, kuma ga jama'a kun cika alƙawari. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma yana Allah ya tara mu a nan lafiya, ya Allah ya sa mu kuma gida lafiya, kuma Allah ya karɓi abin da za mu gabata a nan. Allah ya sa jama'a su fahimci abin da za mu faɗa, za ku faɗa mana, mu riƙe shi da kyau daga nan har zaɓe, har ranar da za mu zo insha Allah mu ƙaddamar da ainihin murna na zaɓen ɗan takararmu na ciyaman na Soba Local Government.
APC! Ba abin da zan ce, kamar yadda nake faɗa a ko ina muka je muna faɗin cewa ba mu amanan ku, za mu riƙe in Allah ya in Allah ya kai mu 19 ga watan Oktoba, to ƙwanku da ƙwarƙwatan ku ku jefa mana ƙuri'a, kuma ku yi kunnin uwar shegu da masu magana cewa za a rubuta magana mu babu rubutu. Inda da rubutu ba za mu riƙa bin ku lungu da saƙo muna neman ƙuri'a ku ba. Kuma abin da nake so ku sani, jarin ɗan siyasa, komai kuɗinka komai mulkin ka, jama'a ne. To mu alhamdulillah wannan jarin muke, kuma ko da mun ci za mu ci gaba da neman jama'a. Kuma insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. Ina ganin zuwa na kusan 10 kenan dan wata, so ni ba bako ba ne a dan wata. Dan wata kusan in ce gida ne.
Ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar su ba a jam'iyyar APC, Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fitar da Mulash kenan. Yake yi wa dandazon 'yan jam'iyyar APC da ta taru a gundumar ɗan wata a wani ɓangare na suluntawa da ma dai shirin shiga zaɓe a ranar 19 ga watan Oktoba nan domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya na Bakori Ɗanjan jihar Katsina kuwa, taron koya wa matasa maza da mata sana'a da sanin na'urori masu ƙwaƙwalwa don sana'a ne. Ya hangi wasu daga cikin wanda suka amfana da wannan koyar da sana'a da kuma danka waya ƙirar iPad da tallafin kuɗi ga sama da mutane 100 da Honorable Abdullahi Balaraba Daba ya damƙa wa al'umma. Suna gaya wa duniya cewa su sun yi sa'ar ɗan masokilai kuma suna godiya.
Sunana Kamaluddin Zubairu daga Bakori ne. Training ne na kwamfuta da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Dabai. Na zo mai training kwamfuta ne, ya ba mu kayan aiki da kuɗaɗe.
Wani irin kayan aiki aka baka?
Eh, an ba mu waya tab da kuɗi ₦15,000.
Wanda zai gaji a cikin zuciyanka?
Ai ba zan iya misalta daɗin da na ji ba. An koya mana sana'a, an ba mu kayan da za mu je mu sana'a a matsayin mu na matasa.
Tunda kuke wannan wakilci makon an an taɓa muku irin wannan ko shine kaɗai fara?
Gaskiya ba a taɓa yin wannan ba. Wannan shine da na fara gaskiya. Ba mu taɓa dacewa da irin wannan ba gaskiya, sai dai a wannan.
Wani sako kuke da shi wajen AB Dabai?
To ni saƙon da nake da shi wajen AB Dabai shine taimakon da yake yi, ya ci gaba da yin taimako. Yana ƙoƙari wajen taimako daban-daban, banda fannin sana'o'i da yake yi, yana taimako daban-daban.
Sunana Nafi'u Tijjani Inuwa Bakori, ina cikin garin Bakori ne. An koya mana kwamfuta da abubuwa da dama dai a cikin kwamfuta wanda za mu iya yi, za mu dogara da shi mu taimaki kanmu.
Wane ne ya ɗau nauyi na wannan abu?
Wanda ya ɗauki nauyin wannan abu, mai girma ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Abdullahi Balaraba da bai tafi dan Ɗanja na ɗaya, shine ya ɗauki nauyin wannan abu. Kamar dai yadda kake gani, gashi an ba mu kwamfuta, ga certificate, ga kuma kuɗi da aka ba mu wanda za mu je mu amfana da su.
Kana nufi kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Sosai ma kuwa, sosai. Wannan abubuwan arziki da yake yi, a ci gaba da yi. Muna roƙon Allah ya dafa mai, ya kama mai, ya shiga lamuran shi.
Sunana Hauwa Lawal daga Dabai. Na zo ne wurin koyon sana'a.
Wani irin sana'a?
Digital skills na koyon kwamfuta haka. Eh, an koya mana sosai kuma mun fahimta.
Kamar wasu abubuwa a koya muku?
Kaɗan daga ciki, an koya mana online journalism da kuma cyber security.
Da aka koya miki wannan abun, wani daɗi ke a cikin zuciyarki?
Kai, gaskiya na ma rasa, ban ma rasa yadda zan misalta daɗin da nake ji ba, amma gaskiya na ji daɗi sosai.
Wane ne ɗau nauyin koya muku wannan abu?
Mai girma Honorable Abdullahi Balaraba Dabai. Eh, insha Allah zan yi ƙoƙari ni ma yadda na amfana, 'yan uwana mata ma su amfana.
Wane tallafi kika samu da aka gama koya miki wannan abu?
Tallafin kuɗi da waya wadda za mu yi amfani da ita wurin yin abin da aka koya mana, da kuma certificate wanda yake nuna tabbacin cewar an koya mana.
Sunana Khadija Sirajo, na fito daga Danja Local Government. Na zo ne domin in koyi wasu abubuwa wanda ban san da su ba, sai da na zo nan na koyi su, kuma na ji daɗi sosai, na yi farin ciki.
Wane ne ɗaunin koya muku?
AB Dabai, kuma muna godiya gare shi sosai.
Wane koya muku wani akwai kayan sana'a da aka baku ne?
Eh, an ba mu kayan sana'a da kuma kuɗin da za su ishe mu jari.
Kamar da me da me aka baku?
An ba mu waya babba, kuma sannan an ba mu jarin ₦20,000. Ina miƙa godiya ta musamman daga gare shi sosai, kuma Ubangiji Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, ya tsire shi a duk inda yake.
Sunana Khadija Atiku. Na fito daga Danja Local Government, Katsina State. Mun zo nan wajajen ne domin koyon yadda Za mu yi kasuwanci.
Wane ne ya ɗau nauyin koya muku?
AB Dabai.
To wani daɗi ke a cikin zuciyanki?
Na ji daɗi sosai da wannan karatu domin na amfana da abubuwa da dama.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da koyar da sana'a da sanin na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da ba da waya iPad da kuma tallafin kuɗi ga mutane sama da 100 a mazaɓar da masu kilan tare Najeriya ta Bakori da Ɗanja, wato Honorable Abdullahi Balaraba Dabai kenan. Lokacin da suke cewa Dabai ɗin yayi dabaibayin alkhairi ga al'ummar mazaɓai saboda yadda yake tabbatar musu da ana tare. Shi ma da ya wakilin al'ummar Soba a masokilan tare Najeriya, Injiniya Suleiman Yahari Cifa, ƙara rungumo abubuwan san barka ga al'umma. Inda a wannan karan aka ga ya ɗaɗɗako likitoci ƙwararru don gudanar da duba lafiyar al'ummar ƙaramar hukumar Soban. Da wurin gudanar da wannan aiki ne ma aka ji babban mai baiwa ɗan majalisar shawara Honorable Umar Ahmad da mai taimakawa ɗan majalisar na biyu Honorable Nuhu Kayaba na cewa.
Alhamdulillahi, game da wannan medical outreach nan, mutane sun yawa ƙwarai da gaske kuma sun zo kamar yadda aka umarce su zo. Saboda haka ana so za a yi mutum 200 ne, yanzu kusan mutum 300 ne. So saboda haka kuma mun roƙi likitocin da sun ce za su yi musu. So saboda haka mu muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ƙarshen wannan sati muna sa ranar Lahadi ko Litinin za a sake gudanar da training na solar light, wato wannan solar da aka kakkawo mana. So saboda haka za a ɗebi yara matasa wanda za su gudanar da, za su koyi sana'o'in gyara na sola domin a rage rashin aikin yi.
Wannan abubuwa yanzu yana yi ne an kawo don a taimaka ma talakawa waɗanda ba su da ƙarfi, especially kamar masu ciwon hawan jini, kamar masu ciwon hanta, kamar masu ido da sauran ciwace-ciwace kamar irin na ciwon siga. Ba don komai ba, irin waɗannan cututtuka su ne waɗanda suka addabi al'umman talakawan ƙaramar hukumar Soba, entirely ma jihar Kaduna baki ɗaya. Amma shi ɗan majalisa mai wakiltan Soba ya iyaka bakin ƙoƙarinsa, ya kai ya komo, ya ga abin da ya kamata na farko ya taimaka ma al'umma saboda ya ɗauke musu ɗawainiya na harkan yau da kullum, ba don komai saboda ana cikin wani yanayi. Da wannan dalili ya sanya ya ga ya dace a biyo su inda suke a taimake su. Wani wallahi kuɗin motan ma da zai iya jewa asibiti bai da shi, kuɗin ma balantana ai maganan kuɗin magani. To an kawo abu kusa da kai, likitoci za su auna ka, za a fahimci laluran ka, kuma za a je a baka maganin da zai kau da wannan lalura naka da yardan Allah.
Shi ma dai jigon jam'iyyar PDP a karamar hukumar Soban, Alhaji Muhammad Ahmad Fagacin Mai Gana, da shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Mai Gana, Alhaji Aliyun, da suka wakilci jigajigan jam'iyyar PDP sun tofa nasu albarkacin baki.
Muhammad da farko shi duk mutumin da ke ƙauye karkara kenan. Ruwan sama in ya hanga bazara ta yi abin da yake so taki. Injiniya Suleiman Hari Cifa, memban dan masanin Ricifa, ya yi iya ƙoƙarin shi ya kawo mana taki tun akan lokacin da lamin kashi ɗaya, biyu zuwa uku na raba masu taki wanda ke constituency Mai Gana da Soba, da na ruwa da maganin feshi da inji na feshi a wannan layin. Bangaren masu aiki na rani ya kawo injina masu aiki da hasken rana sola, an raba su a so ga manoman rani. Wannan ƙaramin aiki shi kenan. Bangaren tsaro ya sai na'urori da abubuwan tsaro wanda zai taimaka ma security, ya mika masu tun da kai yake ciyaman yake ba da motoci, yana ba da fitilloli an taimaka ma al'umma su kwanta su yi bacci saboda tunasarwa da irin aikin shi tuntunin shi halin shi kenan wannan. To alhamdulillah, ai zaɓen dama kusan dalilin shi ne kusan ma ikon Allah ya sa ma muka ci zaɓen, muke sake cin zaɓen ai saboda irin halin shi abin da ya tun a baya. In an kira mu ma ƴaƴan yan nehu, to dama mu mun gaje ta ne ai, mu tara mu tsare mu yi zaɓe mu kai zaɓen kuma ba mu zaɓen mu a zaɓe in Allah da ma mun ci zaɓe dan Allah, saboda mutane suna so suna ra'ayi sun gane zaɓen da suka yi abubuwa ne mai kyau kuma an tafiyar da su abin da suka zaɓen yana wanke musu fiska.
Eh, gaskiya wannan aiki ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun ma Allah godiya, kuma mun gode ma a dan majalisar mu mai wakiltan karamar hukumar Soba a majalisar ƙasa ta Abuja, Injiniya Suleiman Yahaya. Gaskiya wannan ta goma shi da ya zo da shi ba abin da za mu ce sai godiya, tun da gashi an tara marasa lafiyar mu ana ta ba su magani kuma kyauta.
Wasu gaggan jam'iyyar PDP karamar hukumar Soba kenan lokacin da suke magana a madadin jigajigan jam'iyyar PDP game da ruguguwar rungumo abubuwan alasan barka da wakilin al'ummar Soba masu gilan tare Najeriya, Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, ke yi wa al'ummar. Da wannan karan aka gan shi ya kinkimo kwararrun likitocin da ke duba lafiyar al'ummar karamar hukumar Soban da al'umma ke cewa suna godiya. Sai dai kuma daidai lokacin da ake shirin zaɓo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan ba da jimawa ba, shi wani jigon jam'iyyar APC a shiyar arewa ta tsakiya, Alhaji Sale Abdullahi Zazzaga, zagayowa yana ba da wa'adin mako guda ga shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Umar Gandujan Da ya ce gaggauta murabus akan kujerar shi domin wannan kujera ta al'ummar yankin arewa ta tsakiya ne.
Ka san a baya mun je kotu, da kotu ta je sai ta stroke out case ɗinmu, sai ta ce ba mu je mun yi abubuwan da ya dace na cikin gida ba, wanda abubuwan da ya dace dama idan kuna da matsala za ku ba da sati ɗaya ku a magance, in ba a magance ba to ko da kun tafi fannin shari'a ba wanda zai ce ai ba ku ba da uzuri a cikin gida domin a magance wannan matsaloli ba. To dalilin da ya sa kundin tsarin mulkin jam'iyyar mu ta ba mu cewa idan kana da matsala kaman haka za ka ba da sati ɗaya mutum ya sauka ko kuma a magance, in ba a yi ba, ba a setting kwamiti an yi ba, to za ka iya ɗaukan duk wani mataki da za ku ɗauka. To dalilin mu kenan na ba da wannan sati ɗaya.
Na to akwai wasu laifi da ake zarge-zarge shi da kuka matsa ya sauka da ya sa kuke ta wannan ƙorafe-ƙorafen kenan?
Eh to ba shi a karan kan shi ba shi da wani laifi, amma matsayin dama ba tashi ba ce, ta ɗan yankinmu ne, saboda a 2022 National Convention da aka yi an yi zoning, kowace matsayi an kai ta kowane yanki. Mu sai aka kawo mana matsayin national chairman, shugaban jam'iyya na party, zuwa arewa maso tsakiya. To da Sanato Abdullahi Adamu da shi da sakatare suka sauka, sai aka ɗauki matsayin wannan sakataren sai aka mayar daga yankin da sakataren ya sauka. Mu kuma matsayin shi national chairman ɗin sai aka ɗauka sai aka kai shi arewa maso yamma, wanda mu muke ganin cewa gaskiya ba a mana adalci ba, tunda abu ne da yarjejeniya kuma mataki ne da aka ɗauke shi a national convention, kuma NEC ne ta ɗauki wannan mataki, kuma ita take da hurumin ta ɗauka ko ta sauke. Kuma tun lokacin da shi Abdullahi Adamu yake kan matsayin shi ba a yi NEC ba. To wa ya ba da uzurin da aka zo aka ɗauka kenan balantana a sauke? Ai in ba NEC to ba dama a ɗauki wani. Kuma shi Abdullahi Ganduje baya ma cikin wanda suka siya fom na neman kujeran chairmanship na jam'iyyan. To ya za a yi aje a kawo shi ta bayan gida a zuwa sa shi a saman zababbun mutane?
Ba gani saboda wannan shugabancin na riko ne aka bashi, akwai sauran ɗan shekaru za a ce za a zo a yi wannan shirye-shiryen convention ɗin, ba gani na riko ne sa ba ku ɗan ɗaga mai kafa ba har zuwa lokacin da zai sauka?
To in ka kula yau muna wajen shekara 1 da wata 2, sai ya cinye lokacin, kullum ana yau gobe yau gobe na riko ne. Ai kaga ita siyasa duk lokacin da kuka samu dama aka ce an yi zoning, ai shi shugaban ƙasa da kanshi yana cin albarkacin zoning ne, saboda an yi zoning na shugaban ƙasa zuwa yankin shi, shine ya hau. To mu tunda an yi zoning ɗin national chairman zuwa yankin mu, a bar mu da kayan mu, mu ma mu ji daɗin abin. Sai aka sake ɗaukewa aka kai yankin da akwai mataimakin shugaban majalisa na dattijai, akwai kuma speaker duka a wannan gun, aka sake ɗaukar national chairman aka kai. To ka gani za mu ga kamar mu an maida mu saniyan ware.
Jigon jam'iyyar APC a shiyar arewa ta tsakiya, Alhaji Sale Abdullahi Zazzaga kenan. Lokacin da yake zazzage hujjojin ba da wa'adin mako guda ga shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya, Alhaji Abdullahi Umar Gandujan, da ya ce wajibi ya yi murabus ya wannan kujera domin kujerar shiyar arewa ta tsakiya ce kuma aka yi rintar ruga da ita zuwa yankin arewa maso yamma.
To sai dai a gefe guda ci gaba da cibarakin cilkuwa da ake na ganin dama guya ban shugabancin jam'iyyar PDP da sauran matsalolin da ke cikin ta nema da ya sanya kwamitin amintattun jam'iyyar PDP. Rahotanni kenan cewa sun na shiri na gudanar da taron kwamitin zartarwa domin tattauna matsalolin jam'iyyar PDP da kamo bakin zara. Sanatawa baran da ke shugabancin kwamitin amintattun madai ya ce 24 ga watan Oktoba za a yi taron kwamitin zartarwa domin tattauna matsalolin jam'iyyar PDP da kamo bakin zaren, da kashe-kashe dai za a ɗaura jam'iyyar PDP a setin da za ta ci gaba da amfanar da 'yan jam'iyya. Sai dai su a gefe guda jagororin jam'iyyar PDP a arewa ta tsakiya da suka bulla suna tabbatar da cewa nan da 24 ga watan Oktoba da za a gudanar da wannan taro, za su tabbatar da sun kawo wanda zai maye gurbin Umar Damagum a matsayin shugaban jam'iyyar PDP. A daka ba za su damu Umar Damagum ya ci gaba da kasancewa shugabancin jam'iyyar PDP ba, za su kawo makwafin shi daga yankin domin tabbatar da ganin cewa an yi adalci wa kowane ɓangare. Dama dai Umar Damagun yana ci gaba da samun sukan lamiri a jam'iyyar PDP. Da jigajigan jam'iyyar PDP suke ganin cewa dai ya dawo da garkiyar manufofin jam'iyyar PDP da ma wasu tsare-tsaren jam'iyyar PDP da yake aiwatar da su.
Da su dai ba za su lamunci wannan ba, dolen dole su canza shi a matsayin shugaban riko na jam'iyyar PDP domin tabbatar da ci gabanta.
Daga dagar dargar dirawa gwamnatin Tinubu kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar aka hanga ya bula dandalin shi na X, wato Twitter, a wannan rana ta Alhamis yana gaya wa duniya cewa tura fa ta riga ta kai bango, kuma gwamnatin Tinubu ta tabbatar da duniya cewa ba talaka ne a gabanta ba. Atiku Abubakar da ya kira Tinubu da wani suna da ake kiran shi a yanar gizon da ya kama da tono, wato T-Pen, da ke na cewa Tinubu mai azabtar ko gallaza wa 'yan ƙasa a turance. Ya ce ya zama wajibi a gaya wa duniya cewa Tinubu ne ba ta talakawa yake ba. Yana mai cewa daga wannan gallazawa sai wannan gashin gallazawa ya biyo baya, gashi nan kawai abu sai jerin jibga wa 'yan Najeriya ake yi. Da Atiku Abubakar ya ce wannan dai ba ƙaramar barazana ce ga ci gaban Najeriya da kuma rangwame ga talakawan wannan ƙasa ba. Waɗannan kalamai na Atiku Abubakar ɗin kuma na zuwa ne a daidai lokacin wani rahoto ke cewa yanzu dai Babban Bankin Duniya ya tabbatar da duniya cewa cikin shekara ɗaya da 'yan kwanaki gwamnatin Tinubu ta tattago bashi daga Bankin Duniyan kaɗai da ya haura akalla dalar Amurka dala miliyan 6,000 ɗuriya, wato sama da naira miliyan dubu sau dubu sau dubu goma idan aka dawo da su kuɗin Najeriya. Da rahoton ya ce ba wannan ba, ita kanta shekara hudun ƙarshen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan aka haɗa ta da farko farkon wannan gwamnati ta Tinubu, za a ga cewa gwamnatocin guda biyu cikin shekara 5 sun ci bashi datsan datsan hawa hawa har guda 36, duka daga Bankin Duniya kaɗai, banda sauran basuka na cikin gida da ƙetare da kuma na hukumar lamani da sauran gurare. Da rahoton ya ce wannan jimirin jibgaren jibgo bashi a Najeriya kuma na ƙara kawo barazana ne ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya da ke matuƙar buƙatar ganin an daidaita sahu. Mai yiwuwa ƙoƙarin ƙwaƙulo daidaita sahun kuma ya sa ƙungiyar nan da ta haɗa zanga-zangar zungurin gwamnatin Tinubu. Tabbata tana gaya Najeriya cewa wannan azabar azabta da Najeriya ake gani na ƙare-ƙaren farashin mai da jibga haraji da cire tallafi a Najeriya fa so mun taɓa ne na tsarin Tinubu, ma damar ba za a yi zanga-zanga da zungurin gwamnatin ba. Ƙungiyar da ke magana a birnin Ikon da ita ce jihar haihuwar Bola Ahmad Tinubu ta gaya wa duniya wani rana ta Alhamis cewa irin wannan gashin gallazawa 'yan ƙasa da ake wani bayan wani, kafin wani ya huce an ƙara jefo wani da ake gani a Najeriya, wani salo ne na gwamnatin Tinubu da ma damar ba zanga-zangar zungurin gwamnati aka yi ba to an dinga ganin irin wannan tsari kenan. Sai dai fatin aka ji uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Remi Tinubu, ta rungumo bayanin baje wa 'yan Najeriya maganar da ke kas na tsarin Bola Ahmad Tinubu na ce ya kamata a gane fa shi ba mai handama bane kuma bai da kwaɗayi. Kawai yana kawo tsare-tsare ne na tsaftace tsarin tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Da Remi Tinubu ta tabbatar 'yan Najeriya a wannan rana ta Alhamis cewa Tinubu fa yana da ƙoƙari ne na kwakulo ta hanya da za ta taimaka wajen tattagar tattalin arzikin tarayyar Najeriya zuwa tudun mun tsira. Da cewar uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Tinubun ya yi ƙoƙari wajen ganin waɗannan tsare-tsaren da ke tsananta wa 'yan ƙasa su ɗan samar da sauƙi da sa'ida yanzu, kuma daga baya za a samu sassaucin da kowa zai iya samun sauƙi da sa'ida. To sai dai da yake dama mu cikin sauƙi da sa'ida muke tsakanin masu mu da ke turo saƙonni, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Saƙon da farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, wai shin APC ta san talaucin da ta kawo wa Najeriya kuwa? Ya kamata su sani dai ko kaɗan ba za su iya yaƙin neman zaɓe ba, domin babu abin da za su iya faɗawa jama'a su ce sun yi." Saƙon Abdujali, unguwar Karfe, Zaria City. Saƙon na gaba ko ya ce, shi kuwa mai wannan saƙo ya ce, "Fatan mu dai majalisun dokoki na tarayya su mai da zaɓen ƙananan hukumomi zuwa ga hukumar INEC ta ƙasa." Sako daga Hussaini Ali ɗan Daura. "An ce ka ce ku faɗa Uba Sani wannan zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi a jihar Kaduna. Ya dai kamata a yi adalci, wanda ya ci a bashi." Sakon Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Sakon mana gaba ko ya ce, "Don Allah an ce ka ce ku miƙa mana kiranmu ga shugabanninmu su ji tsoron Allah." Sako daga Malam Yaro Sabon Garin Majeru. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi madafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 960 ne dindin ga dukkanin masu muzuran matse madafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin.
Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo sarakan marabin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju sarakan marabin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro a zurwa da bolan dina baya, ya daɓare magai da ma sai sanda ɓawa ma shi kai, ana ƙoƙata ƙoƙal na mulaka'un ɗamare hauro biyawa da kumkume su cikin kum da ƙwayara. Hauro biyawa ai tume da toga da kyamkyama wa ƙurƙa'u, ka dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba, ko a yi su talawai, a ga kuwa su talamai. Ya ragai ga bahauro bi, da ɓaruwa ta ragai ga mai tsilin mama cikin rimjuwa tumjum. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.